صلاة تفتحنا بها أبواب الرضا وتكون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم. Shehu Qudubu Sha'arani yake cewa wa sami'tuhu marratan ukhra, ya ce na ji shi, yana nufin Sayyidi Ali al-Khawwas, ya kuli yana cewa min khasiyati tamakkuni dhikri fil qalbi, yana daga wato abin da zikiri yake ɓanta da shi na tabbatar da zuciya, wato tamakkunin zikiri min alqalbi, wato wanda yake tabbata a cikin zuciya, wanda zikiri ne kaɗai yake da wannan abin. Sai ya ce an yi zihiba akhlaqu sahibi, akhlaqa sahibi, ma'ana zai tafiyar da ɗabi'un wato ma'abocin wannan zikirin. Sai ya ce faman lam yatahazzab, ya ce wanda duk ɗabi'unsa ba su gyaru ba yana yin zikiri, faka annahu lam yazkur, kaman ma bai zikirin ba ne. Ma'ana shi zikiri yana daga cikin hasiyarsa tafiyar da munanan halaye. Ba magana Aliyu Khawwas bace wannan, magana ce ta Allah subhanahu wataala, ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ko amma Allah subhanahu wataala ya ce wala zikrullahi akbar. Ya wuce sallah ma wajen tafikar da munanan ɗabi'u na alfasha da abiki. Fahaza maqsudu shari wal ashiyaki, wannan shine manufar wato mai shar'antawa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma shehunnai sufaye bi amrihimul murida, da kuma wato ta hanyar umarnin muridi da suke yi ala bi iksarihi min zikir, sai su ce wa muridi ya yawaita yin zikiri, muridi ya yawaita yin zikiri. To sai kaga ba za su ce ya yawaita yin sallah ko ya yawaita yin karatun Qur'ani ba, sai su ce ya ta yin zikiri, saboda shi zikiri yana daga cikin ibadu na Ubangiji da yake karɓar su daga kowane bawa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yaqbalu min qalbin ghafilin lahi, to Allah bai karɓa aika zuciyar wanda ya rafkana mai yawan wargi. To amma shi zikiri in kana yin sa sai hana zuciyar rafkana, ya hana ta wargin. Kaga sai ta taka wani matsayi kenan, ta rabu da wasa, sai a yi sallah, sai a yi karatun Qur'ani, kuma sai Allah ya karɓa. To shine ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama yake umarta da a yi zikiri. Shehunnai da mutum ya zo sai su ce ya zikiri, unzurhu wa fihi, ya zo cikin dai wato Uhudul Muhammadi ya ce ukhidha alaina al-ahadul am min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an riƙe alƙawarin gama gari akan mu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allah na gufala anil iksari min zikrillahi, kada mu rafkana, kada mu yadda mu gafala, mu rafkana gabarin ambatar Allah subhanahu wata'ala lailan wa naharan, dare da rana, sirran wa jaharan, da ɓoye da bayyane. Ana zikiri a ɓoye da tasirin wannan shi ma boyayyen zikirin, sannan ana zikiri a bayyane da kuma tasirin shi ma wannan bayyana. Kowanne Allah subhanahu wata'ala ya faɗa dalili, kowanne a cikin zuciya akwai tasirinsa. Wanda aka bayyana yana da ma'anarsa kuma yana da aikin da yake yi, wanda aka ɓoye shi ma haka yake. Sai ya ce ijlalan lillahi ta'ala, dan girmamawa ga Allah amma ake zikirin. Wa ubudiyatan lahu, dan kuma wato tsantsan bauta zuwa gare shi. Wato zikiri a nan banda wanda ya kama sunan Allah Latifu ko ya kama sunan Allah Wahabu yana so kasuwarsa ta buɗe, ba shi bai daga cikin zakirai wa'annan. Wannan wata buƙata yake nema, ba ce aka kar mutum ya yi wannan ba, ya yi ɗin, amma fa ba wannan layin yake kai ba. Sai ya zaci kuma zuciyarsa za ta yi haske da wannan zikirin.
Abin da yake nema zai iya samu kuma. To shine ya faɗa. Sai ce wal muradu bi zikrillahi ta'ala, wato abin da ake nufi da wannan zikirin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da shehunai suke laƙanawa, shuhuduna lailan wa naharan, mu dinga gani dare da rana, annana baina yadayhi, cewa mu nan gaba ga halarar Ubangiji muke, wa huwa ya rana, kuma Allah yana ganin mu, wa yara af'alana, yana ganin ayyukanmu, wa aqwalana, da ayyukanmu, wa hawadirana, har da ɗarsawanmu da zuciyarmu take yi, duk Allah subhanahu wata'ala yana gani. Sai ya ce wa amma zikirin lafzi, zikiri na baki kuma, fa inna ma huwa wasilatin ila husul hadha zikiri, wato shine hanyar da zai kai ka ka samu wannan zikiri. Idan mutum yana zikiri da baki, ba zai ga tashin farko ya ga huluri ba, ko ya samu muraƙaba cewa gashi yana Allah na jin sa na ganin sa, ko ƙibta ido ba ya daina ganin haka, sai ya lazamci wannan na bakin. To shi na baki shine hanyar samun wancan. Wala tasilu ya aki ila hadhal maqam, ya dan uwana, wannan da na faɗa ɗin nan na gaya maka, na ce mu dinga ganin gamu game da zatin Allah, yana jin mu, yana ganin mu, yana ganin ayyukan mu, yana ganin ƙarshen zuciyar mu, ko iya wannan ba a samu illa bis suluki ala yadi shehi murshidin, wato ba a samun wato wannan sai a mutum ya haɗu a tafarki a hannun shehi mai shiryawa, nasihin mai yin nasiha, kamar yadda muka faɗa a wancan sati da ya gabata. Ba a samun wannan, iya wannan ma ba wai magana fatahi ba. Muridi in dai ya gan shi da huduri ya tafi yana hararar samun muraƙaba, to ya tabbata yana da shehi. Idan mutum baya da shehi ba ma ya samun wannan, ba magana fatahi ake ba. Ko ka ji mutum yana cewa wai shi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kaza, bari wannan zancen kawai. Muraƙaba shine mutum ya dinga ganin sifa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama akan idansa, kuma ko da cin abinci yake, ko shan ruwa yake, ko wanka yake, ko wanki yake, baya daina ganin sa a idansa, amma na zuciya ya riƙe shi gam a ransa. To wannan ma baka da shehi ba za ka samu ba, saboda ma abocin wannan makamin dab yake da ya fara ganin sa ƙiri-ƙiri a kowane lokaci, a kowane ƙifta ido zai iya fara ganin sa. To ka gani, to sai kana da shehi. Wa man lam yasluk kazalika, to wanda duk ko bai haɗu ta farki kamar haka ba, ya riƙi shehi ya kama zikiri dan ubudiyya ga Ubangiji, dan girmamawa kuma ga Ubangiji, to fa min lazimihi al-ghaflatu, to yana ya lazamce masa rafkana, dole zai kasance yana rafkana. Me rafkana? Mutum baya tuna Allah ko da yana ambatansa, shine rafkana. Idan mutum ya kama sunan Allah na Latifu, kuɗi yake so, to kuɗin zai ta gani a gabansa, to shine rafkana. Eh, shine rafkana. Ai rafkana daga anillahi ta'ala, daga Allah subhanahu wata'ala. Wala yatazakkaruhu illa indal hajati, kaji ba ma zai tuna Allah ba sai buƙata ta kama shi, la gairu, ba banda wannan. Fa iza a'dahu hajatuhu, in ya bashi bukatarsa, Allah ya sallame shi, ya kawo yana yin wuridin Latifu dan ya samu kuɗi, sai ya samu kuɗin kuma, sai ya ce nasiya zikirahu, sai ya manta da zikirin kuma, sai ya watsar, sai ya manta, sai ya daina. Wa man shakka falyujarrib, ya ce in ko kana kokonto ka jarraba ka gani. Kuma haka ne, haka ɗabi'a take. Unzurhu, ya ce tambihun, faɗakarwa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa zkur rabbaka kaseeran wasabbih bil ashi wal ibkar, wato bil ashi wal ibkar da safiya da yammaci, Ubangiji yana yau maimaita wannan. To shine bil ashi wal ibkar, safiya da yamma, ko bil gadati wal ashi, duk gashi na Allah subhanahu bukuratan wa asila, duk gashi na Allah yana faɗa da lafuza mabambanta. To ba fa Ubangiji ba abin da yake yi a basa, dole in yi abin kita. Shi yasa waɗanda za su yaƙi addini sai suka fi mu masu bin addinin kula da sha'anin nazari a cikin sha'anin addini. Ya za a yi a raba bayi da Allah? To sai aka shiga tsakanin bayi da waɗannan abubuwan. Su waɗanda suke yaƙar Allah sun san wanda ya tsaya akan waɗannan abubuwan, to ba za su rabu al'umma in dai suna kan wannan abubuwan ba za su rabu da Allah ba.
In kuma Allah na tare da al'umma, su kuma ba su da kasuwa. Shekara ɗaruruwa, dubu ma zan ce, da suka wuce da ɗoriya, ba Yahude yake so ya kama duniya, bai samu ba, saboda mutane akan wannan matafiyar suke. Amma yau ba, ko kaya Yahuda suka taya ba za ka zo ka kuma taya ba, ya fi ƙarfinka. Idan suka nuna yau ƙasar nan suka ce ita suke so, wallahi duk koranmu za a yi, su zo su zauna. Gashi nan mun gani a Falasɗin, saboda an bar wannan. To ya aka yi aka bari? Waɗanda suke cewa wannan abubuwa bokantaka ne, ƙarya ne. Waɗancan mutanen ne suka tsara musu aƙida, suka ce ita ce tauhidi, suka shigo da ita cikin musulunci, su kuma suka karɓa. In sun isa su kare kansu yanzu daga waɗannan abin da mutane suke musu, Yahudawa suke musu. Kuma ba wanda ya fi ƙarfin Allah. In dai tare kake da Allah, Yahudawa suke ma Allah suke maka haka, to kamar ana cewa Yahudawa sun fi ƙarfin Allah ne. Ba Allah suka fi ƙarfi ba, mu muka bar Allah, Allah ya bar mu. Saboda haka su kuma tunda sun fi mu makami, sun fi mu kuɗi, sun fi mu dabara, sun fi mu wayo, suke dukan mu ta ko ina, kuma ko kare dukan ba ma iyawa. To shi yasa Allah kuma ya faɗa, ya kuma faɗa, wa ƙala wa zukuru sma rabbika bukuratan wa asila. Ka gani, ka ambaci Ubangijinka da safiya da yammaci. To shine shi kuma Shehu zai fassara wannan cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallama, an karɓo daga annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa li zikrillahi azza wa jalla bil gadati wal ashi, wato ambatan Allah safiya da yammaci yana da wani abu afdalu min haɗamin suyufi, ya fi daga wato kakkarya takobi wurin yaƙi, ya fi ka harba kowane irin mizayen yau ka ce za ka yaƙi kafirai ka karya su, zikirin Allah. Sannan kuma fi sabilillah, cikin ɗaukaka addinin Allah, wa min ida'il ma'i sahan, ya fi daga kyautar dukiya kamar indararo, mutum ya ta kwararar da kuɗi kamar kuɗin ba za su ƙare ba. Yace wallahi to zikiri yana da wani abu wanda ya fi waɗannan abubuwa guda biyu. Ƙala na wa fil hadisul qudsi, ya zo a cikin hadisul qudsi, inna Allah azza wa jalla yaqulu, Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya abdi, ya kai bawa na, uzkurni, ka ambace ni ba'da subhi sa'atan, ka ambace ni sa'a guda bayan wato asuba, wa ba'dal asr sa'atan, ka ambace ni sa'a guda bayan sallar wato la'asar, akuffuka ma bainahuma, ni kuma zan ije maka, zan ije ma abin da ke tsakanin. Ka gani wannan fa hadisan da littafin da aka rubuta wannan ba na Tijaniya ba. Sanda ma aka rubuta wannan hadisan ba ma Tijaniya ba ta zo ba. Sannan da za a ci ai Shehu Tijani ne ya rubuta don ya kare lazumin safe da lazumin yamma ko kaɗan. In ma shi ya rubuta, to wannan ayoyin kuma fa zkur rabbaka bukuratan wa asila wa zkur sma rabbika bukuratan wa, shi ma Shehu Tijani ne ya rubuta. Wanda ya zauna bayan ya sallah asuba ya yi lazumin safe, istighfari 100, salatul fati 100, hailala 100, bai ambaci ubangijinsa ba bukuratan. Wanda ya zauna da yamma fa, tsakanin magariba, tsakanin la'asar da magariba ya karanta fa, shi ma bai yi wa asilan ba. Ka gani, ai ba wanda ya sai ce shi ake ambato, ba Shehu Tijjani ake ambato ba, Allah ake ambato. Eh, saboda haka sai yake cewa wa fi awarifil uhudul Muhammad, ya zo cikin uhudul muhammadiyya, uhiza alaina al-ahad al-am min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, an riƙe alƙawari gare mu na gama gari daga annabi sallallahu alaihi wasallama, an nuwaziba ala julusina, wato fi musallana, mu duƙufa wato a wajen zaman, a cikin zaman mu lokacin da muka yi sallah, a wurin da muka yi sallah, lizikiri, dan mi ta zikiri, ba'da salatu subhi, bayan mun yi sallah asuba, hatta ta ash-shamsu, har sai rana ta hudo, wata rufa'a, wato rana ta ɗaga, wa nusalli raka'ataini, musallaci raka'o'i biyu, aw arba'an, ko raka'a huɗu, wato mu yi sallar walha kenan in ranar ta ɗaga. Wa ala julusina ba'da al-asr, kuma wato a bisa mu zauna bayan mun yi sallar la'asar a cikin wato uhudul muhammadiyya, hatta ta garuba shamsu, har sai rana ta faɗi.
Kaga su ma kenan a wannan ɗariƙa tasu suna da lazumin safe, suna da lazumin yamma. Ka gani? Ba Tijjaniya ne kawai suka kawo ba, kuma zikiri ne. Sai ya ce nan wayul haqu bil julusi, wato so a ɗariƙar tasu zama za ka yi zikiri sa'a sa'a, ga ta nan akwai ta agogo, akwai kuma sa'a ta fiƙo. Ita ta fiƙo bata ma kai ta agogo tsayi ba ko? Ita ce mai durja 15 ko? Kowace durja kuma wato 60 daƙiƙa ko? Kowace kuma daƙiƙa kamar karatun ƙulhuwa. Ka gani? To kaga shine in ka ƙirga kuma in ka lissafa za ka ga bata kai wannan sa'a ta agogo tsawo ba. Yauwa. To za mutum ya zauna sai ya karanta, kaga kamar rabin sa'a kenan ta agogo da safe da yamma. To a wata ɗariƙar an ayyana zikirin da za ka yi, a wata kuma ba a ayyana ba, wata kuma an laƙana wa mutum ma an ce ga wanda za ka yi, kamar namu ɗin nan na Tijjaniya mafi yawanci kenan. To shine nan lizikiri, mu zauna wai lahaƙu bil julusi lizikiri, wato aljulusu min alkhairi nan min ilimin shar'in aw irshadin, wato an haɗar da zama na zikirin nan ga wanda i zauna dan wani aiki na alheri kamar karatu na shari'a, wanda za a ga malaman mu a da wato suna in an yi wazifan nan ta yamma suna zuwa su zauna ana ba da karatu, ba a tashi sai an fara kiran magariba, ko kuma makarantun allo da za a ga ana yi da yamma har zuwa wato gefen magariban nan, duk ya shiga a ciki. Au irshadin ko shirawa, au sulhin ko kuma sulhu bainan nasu, wani hau zalika da wani wannan, kama kana alaihi fuqaha'u tabi'ina, kamar yadda wato malaman wato tabi'ai suka kasance suna yi. Fakana Ada'u wa Mujahidu ya kula ne, ka gani Ada'u da Mujahidu ma sun kasance suna faɗa, su biyu manyan tabi'ai ne. Shi Ada'u wato malamin fiqhu ne, yayi tashe da fiqhu, kuma yana daga cikin manyan tabi'ai. An haife shi shekara ta 21 bayan hijira, ka gani. Kuma Mujahidu shi kuma shi ma tabi'i ne, an haife shi a shekara ta 27 bayan hijira. Mutumin Makka ne, shi a Makka ne. To kuma irin wato ya kasance ya sun haɗu da sahabbai da yawa, kamar irin su Ibn Umar, Ibn Abbas, Ibn Jubair ga da sauransu. Sahabban nan duka, Abu Huraira, har na Aisha, duk sun karɓa daga gare su. To shine, to Mujahidu shi kuma masanin tafsiri ne, ya karanta ma ka ji tafsiri, an yi tafsiri an gama, daga min gilab ila gilab ba a ce ƙara Mujahidu ba, shi kuma a tafsiri ya shuhura. To su sun kasance suna cewa almuradu bi zikrillahi ilmul halal wal haram. Abinda ake nufi da zikirin Allah wato ilimin halal da haram. To mutum ya kula da wannan magana, domin me yana da wannan fa kaga maganar gaskiya suka faɗa, amma kai ma da kake zikirin, malamin da yayi karatu yayi ilimi baya son zikiri, zai yaki zikirin da wannan magana. Zai ce to kaji kai da kake tsalle kamar mahaukaci kana zikiri, to kaji zikiri a wurin tabi'ai wanda sun almajiran sahabbai, ilmul halal wal haram, wanda ya je makaranta yana karatu yana neman sanin ilmul halal wal haram ya fi ka. Su batar da mutanen da suke gaban su. Ɗariƙatu tazkiyatin nafs guda biyu ce, kuma mun riga mun faɗa a baya, su salafu da tabi'ai sun fi tafiya akan wannan hanya ta wato ayyuka na wato akhlaq. Idan mutum ya duba farkon Kashful Ilbas, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kawo da maganar Shehu Zarruq a Ta'sisul Qawaid da yake cewa irtafa'at at-tarbiyat bil istilah wa lam yabqa illa ko at-tamassuka bis sunnati ko walan ya kawo maganganu, yana magana shi Shehu Zarruq, mutane da suka shirya abubuwa na halwoyi da riyaloli su bar su Saboda canjin zamani su dawo kan wannan abin na su mujahidu. Da yawa akwai waɗanda suka sadu da Ubangiji ta hanyar ba su yadda su ci wani abu na haramun ba. Zikirin ɗan ƙwayoyi na faɗa ran nan a nan, na ce wani kan ya zagayo carbinsa ya fara jin ƙanshin turaren Annabi sallallahu alaihi wasallam a hancinsa, saboda tsananin rashin cin haramun da yake. Ya kauce wa ma abin da yake da shi ba, halal ɗin ma wanda bai yarda da ita ba ba zai ci ba. To wannan yana ɗebe wa mutum hijabi. To amma kuma a zamanin yanzu wanne ne ya fi wuya? Shi ne kawai abin tambaya. Shi yasa Ubangiji hanyoyinsa yawa ne da su. Zamani yana canzawa sai ka ga an sauka. Yanzu zai iya yiwuwa wata ran wani lokacin nan gaba bayan kaga an halwan nan da waye ba a damu da ita ba, la'alla mutanen zamanin sun fi mu kula da halal da haram. Raka'a biyu sahabi zai yi, in ka shekara kana sallah ba za ka tsince shi. Ɗaya hanyar ma ta mutu ta tafi babu ita. Sahabbai ba ma wannan ba, ba zanta halal da haramun ba. Wani sahabin sai kwana uku ma bai ci abinci ba, sai abin da aka kawo aka ɗan gutsura na gurasa aka ba. Shi jira ike a ce ayya alal jihad ya ɗauko takobinsa, a je a yi ta karafiya da shi. Wannan hanyar ma tana ina? Babu ita yanzu a wurin. To saboda haka wannan su mujahidu da wannan sun samu hasken zuciya ne kuma sun tarbiyyanci muridansu ta wannan ne. Ita kuma ta zikiri ita ce ake ce mata at-tarbiyatu bil istilahi, a tsara zikirai da sunayen Allah da suka dace da zuciyar wanda yake da hijabi, kuma wani zikiri ne zai kau da hijabin. Ga kinan Shehu Tijjani ya faɗa a cikin ƙa'idoji na riyaza. Daga baya ne, bayan ƙarni na uku, waɗannan abubuwa na kyawawan halaye suka gagari al'umma. Sai Imamu Junaidu suka ce ba yanda za a yi yau ka hana wani ma mutum cin haram, amma ba shi zikiri da kansa zai ji haramun ɗin tana wari tana ɗoyi ba zai iya ci ba. Ka ji bambancin hanyoyi. Hanyoyi ne na bauta Allah guda biyu. Wani ma ya samu saduwa da Ubangiji ta hanyar shiru kawai, ya zauna, wani sai i shekara bai wa kowa magana. Mutum ya jarraba ya gani, ya zauna in shiru kai yi wa kowa magana i shekara. In mutum ya yi sa'a sai ya fara ganin mala'iku da idonsa, saboda kawai shirin da zai. Amma za ka iya? Ba za ka iya ba. Zikiri shine mafi sauƙi. Sai a ga mala'ikun ta hanyar zikirin, kana surutunka kana ciye-ciyenka. Shine bambanci. Saboda haka kada wani malami ya ja wannan magana ta Ada'u da Mujahidu, duk sufanci ne. Har yanzu akwai masu tafiya akan wannan hanyar ta Ada'u da Mujahidu. Carbin su ma an ka gan shi sai ka ɗauka bai fi ƙwaya 70 ba, har wani zare ne a jikinsa, amma ƙudubai ne, da wannan hanyar suka sadu. Eh, duk sufanci ne. Eh, in kuma malami ya faɗa nan ka ce da Allah to shiryar da ni akan wannan hanyar ta Ada'u da Mujahidu, shi ma bai kanta haramun ɗin yake ci. Kuɗin gwamnati yake karɓa da scholarship ya ta zagin mutane a lasifika. Kaga ba da halal kenan. Na'am. To shine sai ya ce wa qala al mashayikh, ice wa qala al mashayikh sufiya, shehunan sufaye kwa suka ce me zikiri? Al murad bi zikrillahi ta'ala, abin nufi da ambatan Allah subhanahu wata'ala, an yazkurahu bi asma'ihil husna, ya dinga ambatansa da sunayensa kyawawa a cikin sunayen nan 99, ya kama zikiri da guda ɗaya. To wannan magana bayan ƙarni na uku kenan. Kaji an ce sufaye, to ƙarni na uku kenan. Daga sannan aka fara kiransu da sufaye, saboda istilahi da suka zo da shi a addini, wanda sufancin nan shine tazkiyatin nafsi, yana nema yafi ƙarfin mutane, sai suka riƙe shi ta waɗannan hanyoyi. To shine sai ake abin nan ɗinsa. To shine sai ya ce sun maƙala wasa miti Sayyidi Ali al-Hawwas, na ji Sayyidi Ali al-Hawwas rahimahullahu ta'ala ya kuli yana cewa yufarriqu Allahu ta'ala al-arzaqal mahsusa, Allah ina raba arziki na fili, su ne duk wani abu da mutum yake nema isamu na duniya, Allati min qutil ajsami, wadda abincin jiki ce ita, ba'ada dulu'il fajri ila irtifa'i shamsi karumhin. Wato bayan hudowa alfajir in aka yi sallah asuba, shi yasa malamai suka karhanta bacci a wannan lokacin. Sai suka karhanta bacci a wannan lokacin. Sai a sace a sai rana ta ɗaga sai a tashi a yi sallar walha, sai in ma za a yi bacci sai a yi. Sai ce wa farruqul arzaq al ma'anawiyata, Allah ina raba arziki na baɗini shi kuma, allati hiya qutul arwahi, wanda ita ce abincin rayuka, min ba'd salatil asr ila al-ghurubi, bayan sallar la'asar zuwa faduwar rana. Kaji hikimar Ubangiji ta min ba'di, ko waje ka amsa wannan. Min ba'di dulu'i shams, wato da yake cewa zkur rabbaka wa zkur isma rabbika bukratan wa asila. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya san yana zuwa bayi da alheri su na zahiri da na baɗini a wayannan lokutan guda biyu, to sai ake musu ishara. Kuma kaga ana da sallah asuba, ana da sallar la'asar ma da magariba, duk suna cikin asila ɗin nan. Ita kuma ta asuba tana cikin bukurata ko wa minan laili ma ko ka gani, sai aka kawo sallar isha da magariban dai kuma ta shiga cikin dare. Shi yasa aka ce wanda yi sallar isha kuma ya shafa'i da wuturi, to yayi tsayuwar dare a cikin wani hadisi. Eh, na'am. Wa sami'tuhu aidan yaqulu, na ji shi yana faɗa yana cewa inna ma amara Allah ta'ala nabiyahu bis sabri ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Allah ya umarci annabinsa da cewa ya haƙuri da masu ambaton Ubangiji safiya da yammaci, ta'wiyatan liqulubihim, dan annabi ya ƙarfafi zuciyoyinsu ne da wannan. Allah ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum. Wasbir nafsaka da Allah subhanahu wataala yake nufi yana da ma'ana guda biyu. Ma'anar farko ita ce ga shi annabi sallallahu alaihi wasallama, ta biyu kuma ga mu. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum yana cewa da annabi ka je ka zauna da masu zikirin nan. Sahabbai ne suke zikiri da safe, da yamma ma suna zikiri, kuma a cikin wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su zauna su ta zikiri, su ta zikiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fitowa wani lokacin sai ya zauna a cikin su a bisa wannan ayar. Wani lokacin kuma in mutane sun zo neman sanin addini sai ya ƙyale masu zikirin sai ya tafi wurin su. To Allah yana cewa wasbir nafsaka. Wasbir nafsaka yana nufin ka zauna da su a cikin su. Kamar yadda Shehu Tijjani ya ce in an zo jawhara ta bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ina zuwa wurin wazifa, shine wasbir nafsaka, shine sirrin wazifa. Su ma sahabban sirrin zikirin nasu Allah ya tura musu. Ba wanda Allah ya ce masa wasbir ya gaya annabi ya ce ka je zauna a cikin su. Allah ya san akwai masu neman saduwa da shi ta hanyoyi daban, akwai masu ciyarwa, Allah ya tura musu rahamarsa, akwai masu azumi, ya tura musu yardarsa, akwai masu abin nan, kowa da abin da Allah ya tura musu. Amma masu zikiri sai ce wasbir nafsaka, ma'ana kai ka ce Allah subhanahu wata'ala duk ya tura wa jama'a da suke nufinsa ta hanyar wasu hanyoyi su sadu da shi, ya tura musu da wakili, amma su zakirai ya zo musu da kansa. Shine wasbir nafsaka da ya ce wa annabi ka je. Annabi ba wakilci ma yake ba, a'a, in annabi ya je wuri Allah ya je wuri kawai, shine magana. To saboda haka su ne suka fi kowa cin riba, shine wasbir nafsaka. Mu kuma a haƙƙin wasbir nafsaka, zikiri sai an yi haƙuri yake zama wa mutum jiki. Wanda bai yi haƙuri ba da ya fara sai ya watsar ya daina. Za ga mutum ya tashi da himma yana auradi da waye da tsayuwa da daddare, kuma sai ka dawo wata sai ga ya daina. To ita ce kuma wasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Ma'ana akwai mala'iku da suke zuwa su kewaye mutum yana zikiri. To Allah ya ce ka yi haƙuri, ka haƙurƙurtar da zuciyarka, ka daure har zikirin ya zama maka jiki. Allah subhanahu wataala ya umarci annabinsa to da ya zauna tare da su, ya shiga cikin su ya zauna, sai ya zauna a cikin su suna zikiri. Domin me? Ya karfafi zuciyoyinsu, sannan watan shiɗan lahum, Don ya sa musu nishaɗi, ma'ana in annabi yana cikinsu ba sa jin bacci, ba sa jin gajiya. Ba sa jin bacci, ba sa jin gajiya, ba sa ma tuna wani abu ba Ubangiji ba. Haka sirrin zama da annabi yake. Shi yasa za ka gani a tarihi, asira, sahabbai suna zama a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam su zagaye shi, kuma in ba lokacin sallah ne ba, ba tashi ake ba, kuma ba wani littafi aka sa ake karantawa ba. Wani ma ya zauna ya sunkuya baya daga kai yana kallon annabi, amma kawai hakan suke zama. Saboda in an zauna a gabansa, in dai mutum mumini ne, ba zai ji wato alfasha da munkari a cikin zuciyarsa ba, ba zai tuna wani abu ba Allah ba, ba zai ji sha'awar duniya ba, kai yunwa ma ba zai ji ba in ya zauna a gabansa. Saboda haka in ma yana da ƙarfi, in ya yi zikiri ya ambaci Ubangiji, zai ji amsawar da Ubangiji yake ma a cikin zuciyarsa. Don haka sai su zauna ba sa tashi a nan wurin. Saboda haka a cikin wannan sirrin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suke ce masa zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ma'abuta dukiya sun tafi da lada. Malamanmu na yanzu suna yin wata magana, wai ai hadisin an rarrashi wayannan ba rarrashin sa aka yi ba, haka ba ne. Ka gane? Wai cewa suka ce suna yin sadaka, a suna yin zikiri, suna yin sallah, suna waye, suna waye, ka gane? Amma kuma su suna yin sadaka da alheri da dukiyarsu, mu ba mu da dukiya. Sai annabi ya ce kuma Allah ai ya ba ku abin da za ku dinga yin sadaka da shi. Ko? Sai annabi ya ce ai dukkanin hailala da kuke yi sadaka ce, dukkan kabbara da kuke sadaka ce, tasbihi da kuke sadaka ce, umarni da kyakkyawa. Sai malamai yanzu na zamani suka ce ai su ma wayancan din suna yi. A'a, suna kasuwa. A wannan lokacin annabi yana nufin zikirin da kuke yanzu a nan su suna ina? Wani a cikin ku yana ji mala'iku suna amsawa in ya kira sunan Allah. Fazkuruni azkur inna. Wani in a gida yake ya ambaci Ubangiji ba zai ji amsawar da Allah yake ma ba, amma da ya zo majalisin annabi ya zauna ya kama, sai ya ji amsawar da ake ma. Ita annabi yake nufi. Ku ba gashi kun samu wannan ba, su suna ina? Wani ma yana sham yanzu ya tafi fatauci, har ya je ya dafa, kai kana ta tara zikirin nan, in ma ya zo gaban nawa minti nawa zai yi tashi. Kaga malamai kenan wasu da yawa su ba sa fahimtar hadisai. Zikirin a gaban annabi ka wuni kanai shine abin da annabi yake nufi. Ko sun yi a can su wa'ancan sahaban a kasuwa ba zai daidai da wannan ba. Saboda a nan a cikin halarar Allah kake kuma kana kiran Allah, shine bambanci. Na ba mu samu waje ana iza ra'awhu sallallahu alaihi wa sallama jalisan ma'ahu, da sun ga annabi yana zaune a cikin su, ai shikenan ko. Sai ya ce nan liyahrizu fadilati hazainil waqataini al'azimaini, domin me kuma domin su ci ribar falalar waɗannan lokutan ga baki ɗaya guda biyu. Wa kana sayyidi Muhammad bin Affan, wato Muhammad bin Affan ya kasance ya tanaffalu bil auradi sirran, wato yana yin nafila da wurdai a ɓoye min salatil asri ila an tagruba shams, har zuwa rana ta faɗi yana yi. Shi kuma shi ma yana daga cikin wato waɗannan tabi'ai ko tabi'i tabi'ina ne. Waya namu ba'da salatul wutri, bayan ya wutri sai ya kwanta ya bacci. Summa ya qumu ya tahajjadu, sai ya tashi kuma ta yin sallar dare yana yin zikiri. Wa yusalli subha, sai ya salla asuba. Fala yazalu fi qira'ati hizbin sayyidi Ahmad Zahid, ba zai gushe ba yana karatun wato hizbu sayyidi Ahmad Zahid hatta tadlu ash-shams, har sai rana ta huɗu. Wato ba a cikin salaf yake ba, yana daga cikin sufaye na daga baya, sai yake karanta wani wato zikiri, kamar yadda ake da irin su hizbul bahar ɗin nan, su hizbul saifi ɗin nan, ga sunan da sauransu. To sai ya dinga karanta har sai rana ta huɗu. Summa yastajilu bi auradin ukhara ila zahawatin nahari, sai kuma ya shagala da wasu wato wurdan Daban har sai rana ta yi hantsi. Wa kana la yaltafitu li ahadin, wato baya wato waiwayar wani kallamahu da iman magana fi hazainil waqtaini. Shi a kullun ka zo a wannan lokacin baya kowa magana, ko amman ba wato baya yin magana. Li iqbalihi ala Allah ta'ala radiyallahu ta'ala anhu, saboda shi ya fuskanci Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara yarda gare shi. Wa kana sayyidi Nuruddin nan Ali Shuni, wato Nuruddin Ali Shuni ya kasance yusallil asara, yana yin sallar la'asar, summa yashtagilu bis salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama ila al-ghurub. Kaga shi kuma sai ya ɗau salati ga annabi, baya tashi sai ya taiwa annabi salati har zuwa kowa dai, kowa kamar yadda muke a zahirin nan, kowa wani akwai abin da ya fi so ya ci, wani ya fi so ya shi ya fi jin daɗi ya ci nama, wani kuma sai ya ga wallahi bai jin daɗin nama kamar yadda yake jin daɗin tuwo ma. To haka nuhi yake, wani za ka ga shi tasbihi yake, wani kuma salati ga annabi, wani istighfari yake. Ba kamar mala'iku da kowane mala'ika Allah ya tsaye da shi kan zikiri ɗaya ba. Shi ne falalar ɗan adam ba. Mala'ika in tasbihi yake har abada tasbihi yake, ba ka taɓa da aka ji yana yin wani zikiri na daban bayan tasbihi ba. Haka suke. Waya jilisu kazalika ba'da subhi, yana zauna kuma haka nan bayan sallah asuba, summa ya khatimu majalisar salati ala nabi, sai ya cika da salati ga annabi a wannan majalisin da ya yin. Shi ma kaga dai yayi wasu zikiran, yayi wasu wurdan, amma sai ya rufe da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Bi majalisin zikirihi, a cikin wato majalisin zikirinsa, duk abin da zai na zikiri sai ya rufe da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma haka masharabinsa yake. To ala ayyi halin dai, dukkaninmu mu almajirai, abin da ake so da mu shine mu shagala da wato zikiri, kamar yadda hadisi muka faɗa a wancan satin na Abdullahi bin Abbas, da annabi ya ce to ka je ka keɓance kanka, ma'ana yana nufin ka shagala da zikiri. Zikirin nan ya fara daga karatun Ƙur'ani. Idan ka karanta hizbanka da kake yin taƙararsu ko kake tilawarsu, to sai ka ɗora da wasu zikiran. To haka za kuma idan mutum ya kasance yana cikin harkoki na rayuwarsa ma, sai ya riƙe carbinsa ya yi zikiri kamar yadda ya faɗa ga shi nan a baya. Zikiri safiya da yammaci, dare da rana, ka gani? To ga shi nan ya faɗa. To in mutum bai riƙe carbi ba ko a yanzu mantawa zai, saboda shi'umi na zamani. Wani wajen ma da zaka je ka zauna in ba carbin a hannunka, disco za a sa a wurin. In a kasuwa kuma ba kai saka hana ba, ba za ka iya hana ba, disco za a sa, shi masu wurin suke so. Wataƙila ma kai yaron wurin ne, kuma mai wurin disco yake so ya saka. To me laifin ka kai in ka riƙe carbi? Dan Allah ya za a hantare ka a ce wai ka matsanta a kanka? Shi mai jin disco bai matsanta a kansa ba. Ala ayyi halin mutum in Allah ya bi zikirin Allah ya bi, to kawai ka rabu da shi. Shi yasa zikiri ba a yi masa wata hai'a kamar sallah ba. Qiyaman wa qu'udan wa ala junub, ko a wani hali kai zikiri, in dai ba lokacin da mutum ya shiga wurin da za a hana shi ya zikiri ba kamar ban ɗaki. Shi ma kai na zuciya an yadda. To Allah ka sa mu dace, Allah ka amfanar da mu, Allah ka ba mu falala ta zikiri, ka ba mu kuma albarkacin waɗannan bayi da suka shimfiɗa wato waɗannan alkhairai. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Malam ayi addu'a.